Assalamu alaikum 'yan uwa duk inda kuke na faɗin duniya, 'yan uwa musulmai, ina muku fatan alheri, ina gaida kowa da kowa. To zan yi magana ne akan al'amuran zaɓen da za a yi a ƙasarmu ta Nijar. Ina gaida kowa da kowa, ina musu fatan alheri. Kuma maganar zaɓe gaskiya dai abin da za mu ce Allah ya ba mu shugaba na gari. Allah ya ba mu shugaba na gari, amma duk da wannan gaskiya bai dace ba a ce mutanen da ba su mu aikin ƙwarai ba a zaɓe su. A ɗan taimaka da 'yan uwana dukkan matasa, mata da kowa da kowa a zaɓen nan kawai a yi ƙoƙari dai kowa ya zaɓi ra'ayin shi, amma kuma a yi nazari, a yi tunani wanda ya dace a zaɓe shi. Eh, saboda kun ga wancan zaɓen da muka yi, mu muka je muka zaɓi Isuhu da hannuwanmu, da kanmu muka je muka zaɓi Isuhu. To mun zaɓe shi. Gashi nan yadda ya bullo mu da al'amurkan sai a hankali. Ba kanta. Yanzu ga mu muke kuka muna ta Allah gyara, muna faman ma mu samu ma mu ya bar mu 'yancin ƙasanmu ma, gashi nan gashi nan dai ya same shi kuma ya samu balo. Ba da niyyar bar mu ƙasanmu kawai sai a hankali. Al'amuran bai gyara su ba, komai ya jagule. Allah dai Ubangiji ya shirye shi. Allah Ubangiji ya zaɓa mu shugaba na gari. Ina fata da ina magana kuma kowa da kowa ya san cewa abun da ya dace a yi zaɓe na Allah da Annabi. Eh, shugaba Muhammadu Isuhu yanzu gashi can yana sai sabkai aza Bazoum. To shi da Bazoum kenan an yanka ta tashi kenan. Yanzu Isuhu ya yi daidai gwargwadon shekara 10 yayi yana mulki. Me ya gyara? Ba mu gani ba. Sai dai abubuwan da ya maida baya. Kuma yanzu gashi nan ya kawo wani Bazoum zai aza shi. To kuma yanzu ya aza mu Bazoum kenan gidan jiya. To da Allah dai duk 'yan Nijar faɗin da kuke a yi ƙoƙari a yi adalci a lalleka al'amarin nan. Ko ma waye ne, kowa ya zaɓi ra'ayin shi dai, amma abu ɗaya ne, kar dai Bazoum ɗin nan ya ci zaɓen nan. Abin da ake ciki duka dai kar a sake Bazoum ya ci zaɓe. Saboda zaɓe fa in Bazoum ya ci zaɓe kusan cewa shi kenan mun riga ta lalace da mu. Ba maganar mu ba al'amuran wai wani gyaran ƙasa da sauransu. Wata magana shi nake ji wai a ja muku kwalta daga nan zuwa nan zuwa wannan duk son rai ne. Wallahi yana cin zaɓen nan ba kun ƙara ganin shi ba. Ya ci zaɓe ya tafi ya tafi kenan, can can ku ƙara ganin shi wannan babu. Dan haka nan a yi a leka dai 'yan uwanmu 'yan Nijar, kowa da kowa yana mashi fatan alheri. Kowa hakkin shi ne zaɓen da yake so. Kowa hakkin shi ne zaɓe wanda yake so. Maganar da zan muku, shi Muhammad ya danne hakkinmu, yana tunanin tsoron shi muke. To ba haka nan ba take. Tsoron shi ba ma tsoron shi. Mu Allah kaɗai za mu ji tsoro. In ya yi adalci dai ya leka dai, mu abu ɗaya muke so da shi, ya bar mu ƙasanmu kawai shi dai tunda ya yi sace satan shi ya yi komi komin shi, shi da Bazoum ɗin shi su hakura su bar mu ƙasanmu. Na ji maganganun da ake da yawa an danna hakkin wa'ansu a kan zaɓe. To wannan duka dai a yi dai, amma dai in dai sun san Allah su bar mu ƙasanmu kawai. Saboda ba wai tashin hankalin nan fa tsoronta muke ko kuma tsoro muke wai ba yadda za mu yi mu ma mu nemi hakkinmu da ƙarfin yaji. A'a, mu tunanin da muke yi ba mu san ƙasarmu Nijar cikin tashin hankali ne. Ba ma so ne fa. Ku gan mu haka ku bar mu. Eh, wallahi tallahi in muka tashi tashin hankali ko tsiya mu ma mun iya ras mu kirkira kuma mu yi. Saboda yanzu alal misali ga can Najeriya. Me ya kawo tashin hankali har da Boko Haram ya yi ƙarfi, matsaloli suka yi yawa, me ya kawo haka nan? Hakkin matasa aka danna. Kaga kuma na biyu mutum da gaskiyar shi ka je ka danna ka nuna mai ka yi ƙarfin shi, kai kana saye da teni bindiga a hannunka. To ga su can su shayo ƙarshen su tunda sun yi ƙarfin su. A dalilin haka ake samun wancan matsala fa. A dalilin neman mutum a bashi hakkin shi. Alal misali yanzu ni ɗan Nijar ne, jihar Zinder. Kuma a Nijar ɗin ina zama a Nijar sosai, amma ban taɓa ganin wai an ce tun hawan Isuhu har yanzu ga wannan abun an gyara shi hakkin talakawa. Ko kuma an yi taimakon wani abu kaza ko kuma an rage ma abu kaza farashi saboda talakawa su samu su ci. Sai dai a ce an ƙara farashi. Komi yayi zafi, komi yayi haka sai a hankali. To al'amuran nan fa a ɗan leka a ɗan dudduba. Eh, mu in mun tashi in ba don muna tunanin ba mu san mu muna kishin Nijar ne. Tabbas muna kishin Nijar, ba wai tsoro gare mu ba kuma ba wai tashin hankalin ba mu iya ba ne. Mutuwa ko ina kace in lokacin mutuwa ya zo za ka mutu. Eh, ga mu nan a ƙasar Libya ana ma mutane wulakanci, ana musu miye da miye da sauransu. Me ya kawo haka nan?
Ƙasanmu ba ta san adalcinmu ba, ta san zahinmu ba. Duk ƙasar da shugabanta zai yi magana in an taɓa mutane na an gani duk suna nan lamin lafiya. Yanzu akwai ƙabiloli da yawa muna tare da su a wannan ƙasa, amma Balarabe bai isa ya taɓa su ba. Yanzu ɗan Turkiya in ya zo nan Larabawa ba su isa taɓa shi ba. Ɗan Masar a da an musu buro ba, amma da shugaban su yi magana yanzu ɗan Masar ba wanda zai taɓa shi. A da an musu suma da aka mu, amma da gwamnatin su ta yi magana yanzu ina suke? Ba mai musu magana. Akwai 'yan Tunis, yanzu Balarabe ka ce mai taɓa ɗan Tunis wanda ya yanka uban shi. Me yasa? Ya san cewa gwamnatin su ta san zahin su. Kasoshi dai diya suke rayuwa a nan Libya. Akwai 'yan Algeria suna nan suke rayuwarsu. Kuma hauka Balarabe ba ya taɓa shi ba. Su ma sun gwada da su suka ga cewa fa mutanen nan ƙasar su ta san zahin su, gwamnatin su ta san zahin su. Kenan mu ne gwamnatin mu ba ta san zahin mu ba. A bar mu nan muna ta kuka muna ta miye miye dai a share da mu. In zaɓe ya zo a tsaya a yi zaɓe su ci a watse. Shi kenan ba mun kare jin su ba, ba mun kare jin wata gudunmawa daga gwamnati ba sai lokacin zaɓe ya zagayo. To ba haka nan ba ne. Wallahi in muka tashi ya da rashin albarka mun iya. Ras. In dai suka ki ba mu hakkin mu mu ma yadda ya kamata ko, to mu ma za mu yadda muke son. Mu ba dan kanmu muke ji, muna ji akan ƙasar Nijar ne. Yanzu matasa suna nan Libya, zaki ma yaro zaka gan shi ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 8 yana cikin mota wadda sai ma ka yi mamaki ina ya samo ta, ta kaka ya samu kuɗinta. Ya mata bikin lasga yana ciki yana ta yi shi. In daga ka tare shi ka tanja ka tare ɗan haɗari sai ya sabko bai wuce kamare shi ba. Wuta a hannun shi. To mu ma mun iya mu je mu sara kuma a Nijar ɗin kuma mu zamna dan dole wanda ya isa ya tada mu. In ba dan ma iyayenmu da sauransu da sauransu ba, gwanda ma haka nan ɗin. Da ƙarhin mu za mu kama inci, mai mutuwa ya mutu, maras mutuwa ya rayu. Eh, mun iya aikatawa. Kuma ba wai barazana ba ne ko kuma wai dan a kiyaye ne. Wannan maganar da na ce muku in dai ba ku yi, ba ku sa tsaro ba, kuka neman mu hakkin mu matasan Nijar, to sai kun gani kuma da na sani baya magani. In muka kirkira muka fara to kun ji ba daɗi. Kar ku ce ban gaya muku ba. Don haka nan a yi adalci tsakani da Allah, a yi mulkin Nijar kowa ma ya ci mulki ko waye ne ma banda dai Isufu da Bazoum. Wa'annan ba sun yi abin ƙwarai ba. Wa'annan za su kawo muku zamna tsaye a ƙasa. Amma in Allah ya sa a cikin 'yan takara wa'ansu ya ci can, to shi ma ya kiyaye da wannan maganar da na mishi, ya san cewa fa in dai yana son ma ƙasar shi zaman lahiya, to ya hudda matasa a halin nan da suke ciki. Matasa in an hudda cikin halin da yake ciki, da suke ciki, to zai samu zaman lahiya. In bai hudda su ba kuma to shi ma zai ji da jikin shi. Ƙarshen magana kenan. Abin da nake fata kenan. A dai a yi ƙoƙari dai, a yi ƙoƙari a samu mu hakkin mu, mu ma mu yi rayuwar da ko wace ƙasa suke rayuwa.